Wasu da dama in suka ɗauki abin ɗauka suke yi, Abba ya ci amana, Abba ya yi butulci, Abba bai kyauta ba, Abba ya shirya cin mutunci. Wanda ko shi kansa ogan idan ka zuba masa ido, musamman ɗan taron da ida ya tara wasu 'yan mata jiya da aka yi ta abin tausayi, wadda na gani abin wato da na zuba wa Kwankwaso ido a yadda na san shi a rayuwata sai da na zuba masa da hawaye. Taron dai wanda ya samu, taron wanda ya samu, masu ruwa da tsaki ai suna gun Abba, su masu ruwa da tsaki ai suna gurin Abba gida gida. Shi kuma taro, ko ni nace zan yi taro irin wannan, wato akwai tausayawa, amma kuma akwai abubuwan da ya kamata mutane su gane cewa al'amari irin wannan babu abin da zai hana shi zuwa yanda lokacin zuwansa yayi, dole zai zo. Kaga dai in muka kallaci siyasar Najeriya, wasu ma ɗauka suke mu mutanen Kano gaba ɗayan mu mun zama wasu irin mutane marasa hali, saboda mu ne muka fi yawa a Najeriya, mu ne kuma aka fi sauraron kukanmu da dariyarmu. Wato ma'ana in ka duba, idan kai haƙuri sai ka zuba ido sai ka ga cewa al'amarin da yake faruwa a Najeriya, kusan Kano ita ce cibiyar siyasar Najeriya. Amma ba don haka ba, akwai gunda aka yi abin da ya fi wannan muni, ya fi wannan tausayawa. Kowa ya sani a tarihi Bukola Saraki ɗan siyasa ne, mahaifinsa Saraki ɗan siyasa ne, kuma Saraki a siyasar Najeriya akwai lokacin da a lokacin da yake tashi har ya ɗara Kwankwaso, amma shi ya ɗaure wa ɗansa gindi Bukola Saraki, wanda gashi na har yanzu ana buga da shi a duniya. An waye gari sai da ta kai ta kawo aka yi baran-baran saboda sha'ani irin na mulki tsakanin Bukola Saraki da Saraki. Duk wanda ya duba wannan tarihin ya san an yi shi a Najeriya. To a yau sai da aka kai an tsaya a garin su ainihin Bukola Saraki da Saraki. Bukola Saraki ya fito takara a wata jam'iyya bayan ya kori mahaifinsa, kuma mahaifinsa ya tsaye da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya takara a tasa jam'iyyar, aka buga zaɓe a garinsu wadda kowa ya san garin. Bakola ɗin ɗan kenan ya sake kada uban a zaɓe. Bayan batarnakar da aka yi na rabuwa, aka kuma zo aka yi fito na fito wadda Kwankwaso yake to zai yi ta yanzu, yake so yanzu ita zai yi, ina kira ga mutane a zo za a haɗa wata jam'iyya. To dole ka tausaya Kwankwaso.
Ko baka Kwankwaso abin tausayi ne a siyasa?
Mutuƙa a yanzu dai, ko baka ƙaunarsa sai ka tausaya masa. To wannan abin da ake fassarawa ba don su waɗancan 'yan siyasar waɗancan garuruwa na kusan kudu ta tsakiya, ko in ce da kai wasu gurare na wasu ƙabilu wadda muke kallon mu ne muka iya ba su iya ba, kuma su suke kallon su suka iya ba mu iya ba. Ai sun yi siyasar da ta fita Kano mu, amma ba a labarin su ba ma a zance in ba irin wannan zance ya zo na ba da misali ga wanda isa ne ya ce haka ba ne, ba ma a zancen Bukola Saraki da ɗansa a irin batanakar da aka yi a siyasar Najeriya. Ta zo ta fice. To ita ce yanzu take kusan faruwa, wadda duk mai hankali in ya kallaci Kwankwaso tabbas zai duba ya ce to halin da Kwankwaso ya shiga ciki, in ba dan ma mai ƙarfin hali ba ne, mai tunani, mai juriya, ya yi zafi da yawa. Kuma akwai buƙatar ya haƙura da irin wannan tunanin, domin duk abin da bai saba ibadarka ba, ba a hana ka ibadarka ba, ba a raba ka da ubangijinka ba, ba a tafi raba ka da addininka ba, wani abu ne kawai na yau da kullum, ba kuma a raina ka ba, ba a ce har yau ba kai ba ne, to akwai buƙatar kai haƙuri.
Amma magoya baya yake kallo Garba Koro, ko da yaushe cewa yake yi ina buƙatar magoya bayansa, ba wai a tafi rudududu ba, a tsaya tukuna a kalli makomar magoya baya.
To shugabanninmu suna da wani wayo, ba Kwankwaso shi kadai ba, da sunanmu suke rayuwa mabiya, da sunanmu suke arziki mabiya, da sunanmu kuma suke ci gaba su mabiya, amma su kuma ba sa taimaka mana mu ci gaba akasari. Kwankwaso namiji ne jajirtacce da siyasa a arewa wadda za ka ɗaga shi ka ce Kwankwaso ya yi wa mutane rana wajen ɗaukar matasa a sama musu dama, wajen ɗaukar mata a ba su jari, wajen haɗa kan al'umma a bai miki takara a bai masoyi takara. A nan baka isa ka ce kafi Kwankwaso ba, amma akwai abin da har yanzu Kwankwaso bai gane shi ba wajen yin kyauta ga naka, buɗawa naka ya samu. Ma'ana yanzu ai ko jiya ƙungiyoyi ne suka zo gaban su, idan zai yi alkhairi a baya yakan ce a bai ƙungiya kaza aiki. In ka kallaci aikin da zai bai wannan ƙungiyar, abin da za ta samu a siyasar Kwankwaso, kamata iya ce mutum ɗaya ninka uku ya baiwa a siyasar irin ta Kwankwaso. Abin da Kwankwaso yake na siyasa a wanda bai gane ba har yau, wanda in bai sake ba in ya tashi zuwa ƙarya je kenan, shine gina ɗan adam. Bai san ya taimaki ɗan adam, ɗan adam ya yi mamakin abin da ya bashi ba. Kyauta tana daga cikin abin da yake hana masifa. Kyauta, idan Kwankwaso zai fahimci Garba ko fahimtar abin da ni nake faɗa, wadda shi ya sani abin da yake ciki a yanzu, abin da kawai ya rage shi kyauta, wadda Allah ya faɗa, malamai sun faɗa, ko lafiya ka rasa, ka rasa magani, to ka dirfafi kyauta in kana da arziki. Da ikon Allah abin duk da zai zo maka sai ya zo maka kana farin ciki, mutane suna farin ciki. Abin da Kwankwaso ya tara yanzu a duniya, yan ƙungiyoyin nan da suka zo jiya da irin wannan suka bar shi a baya, Kwankwaso ba zai kira wani mutum shi kaɗai ya ce wani an baka miliyan 50 ka je ka ja jari ba. Kwankwaso ba na jin ya taɓa yin wannan a duniya.
Yanzu ba mu dafin iko hannunsa.
Adam ba abin da Kwankwaso ba shi da shi. Baka isa ka san iya gidajen Kwankwaso a Abuja ba. Baka isa ka san iya gidajen Kwankwaso a Kano ba. Idan ka je jihar Kaduna ko Lagos, baka isa ka san iya gidajen da Kwankwaso yake da su wanda ya mallake su ba. Ɗansa nawa? Abin da yake nema a duniya mai zai yi da su? Amma kullum Kwankwaso neman kuɗi ke. Idan ka kallaci 'yan siyasan mu na Najeriya ko iya Ganduje, Ganduje yana iya kyautar da za ka je gida baccin ka ya gagara. Ni ya taɓa mun. Ganduje kuma yana ɗaukar masoyinsa ya kai shi inda za a taimake shi. Ni ya taɓa mun. To irin waɗannan siyasosi su kaɗai suka rage a Kwankwaso. Ya ɗau jari ya bai. Yanzu mutanen da suka zo jiyan nan da suka rage yana taro su. Ko shi in ya lura, ɗaya daga cikin abin da ya sa na zama masa da hawaye a jiya, magana Kwankwaso yake ba a sauraron sa, ana cewa jama'a ku dakata. Kwankwason da zai tara mutanen Kano kaf ya kulle su a reception yana magana, in kana jin attishawa sai dai ka fita, in kana jin tari dan kar ka hana a ji sai dai ka duka ƙasa ka rufe bakinka ka yi a taron ka a ciki saboda girmamawa. Kwankwaso ne jiya yake magana, matasa da mata suna nasu hirar ba sa sauraron sa. Wannan rana ba mu san za mu ganta ba, ta ba mu tausayi. To da yau wanda suka zo taron nan duk jiya ba wanda zai koma gida da 100,000. Duk jiya dukkan wanda suka zo taron nan, Kwankwaso ba zai iya cewa kowa ba shi 100,000 ba, ba zai iya ba.
Amma ka san yadda aka gina Kwankwasiya, Alhaji Garba Kore.
Ai da zance aka gina ta, da soyayyar mutane.
Da kuma aƙida ko?
A'a, ita aƙida fa wani ana yin ta ne dan ba yadda za a yi. Ka fahimci wani abu. Kuma shi mumuni ai ba a ciza so biyu a rami ɗaya. Ni da ni ne Kwankwaso ma, tun daga kan Ganduje ba zan sake nuna wani mutum in ce zo kai takara ba.
Saboda wani dalili?
Yawwa, in dai gaskiya ne Kwankwaso ya ci amanar Ganduje, ya ci amanar Kwankwaso. Me zai sa ya kuma nuna wani? Me zai sa ya kuma yi? Ya san duk mutane ba iri ɗaya ne. Yana nufin Abba ba dan adam ba ne? Abba ba zai kuskure ba? Yana nufin shi a baya akwai mutanen da suka ce zo ka yi, ya rabu da su yadda suke so? Ma'ana babu buƙatar ka gaya Kwankwaso magana mara daɗi a yau, sai dai kai man nasiha. Amma in yi haƙuri ya kallaci abin da ya samu kansa na nasarar siyasa tun farko yadda ya karye. Na sha faɗa a kafafen yaɗa labaran nan da ku muke magana, Malam Idris. Lokacin da Kwankwaso ya yi nasara a zaɓe, aka ƙirƙiri ƙwace gwamnatin nan ta Kwankwaso. Ƙirƙira aka yi. Ni na faɗa, ko ɗan APC zai ce bai yafe ba tsini, in dai akan wannan ne wallahi dan samu lada, ba inda zai zalunce ni. Gwamnatin nan da muka zuba zaɓe ci suka yi. To shikenan. Amma aka zo da wata dabara ta a ƙwace zaɓen nan. Aka je kotu ta farko, aka je kotu ta biyu, duk muna nasara. Da kansa da ya ga wuya fa, kamar yadda na faɗa rana ta yau, ya ba su shawara ga yadda za ku je karɓi zaɓen. Suka je suka yi abin da ya kamata, aka ba musu gwamnatinsu. To inda a ce dai ba dan shi mutum kan ka samu mai gaya masa aiki ba ne, ba buƙatar ma ya zauna a wani guri. Nan ɗin dai da ya ƙi a siyasar Najeriya ana kallon zamani fa a kowace irin duniya ce. Kowace duniya ce a ringa lura da zamani. Allah fa shine zamani.